Hannu da kafa yana fa neman ya ci babban nama.
Ni malam ne. Ƙarfinka da lokacin shine jarin ku matasa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Ga damban gobe nan ana haɗa gobe idan Allah ya kai mu, ₦100,000 tsakanin Mai Takwasara da Alƙanin Bello.
Ina dogon dogo?
Ga Alasan kuma da dogon dogon Mai Takwasara, shi ma damban ₦100,000 gobe za a fafata wannan dambe. Ga sanan su ma ga sanan sun yi signing. Wato damban gobe 7 ga watan 8 shekara ta 2025.
Ina auta? Shi ma ya hau sama. Ina maka gudawa? Shi ma ya hau sama. Bura uban nan. Shi ma.
To ga autan Mamman nan da autan Kudawa, shi ma damban ₦100,000 gobe idan Allah ya kai mu.
Shi ma. Bura uban nan kai. Washe kuɗi sun ƙare. Ai siyasa kenan. Sai na yi na ɗauko abu jini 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 sama, ƙungiyoyi sun kama, sai yar sai in koma ba komai ba, sai kuma in tada. In dai abba ne ba ba kyau. Sani. Ha ɗaya ya yi ra'uba. Ina yi kullum zo ta samu ra'uban nan kai.
Ga dogon Sisko da ayi kullum.
A samu hannu, amma kuɗin nan fa tunda zaɓen yan kallo ne, 50,000. Eh, zaɓin ku ne wannan, ai ba zaɓin baki ba ne. Kaga da kuɗi shi ya sha shagalin sau kuɗi rawa kaya. Oho, 50,000 a samu hannu. A gaskiya ne wannan kuɗi na ne, wannan kuma kuɗi rawa kaya sa uku ne. Yawa ta abusa.
A yi kullum da dogon Sisko, shi ma ₦50,000.
Na rasa da Allah kayu.
Wannan dambe ga sanade za a yi.
La ilaha illallah hayaki.
To ga damban ɗan daban autan ɗan banzanan da shi da shagon ɓare-ɓare daga ɓangaren kudu. Wannan dambe ga sanan kana kallo dai an kusa farawa. Dole wannan dambe za ta ba ku mamaki domin damba ne na tsakanin ƙwararre da kuma wanda kamar sabo ne a cikin al'amarin gaba ɗaya. Saboda haka wannan dambe ga nan kuna kallo ana fafata, ya mai zuwa ɗaya fa ɗan daba ya kai mugun hari akan wannan dambe. Ga sanan dai dogo har yanzu bai ƙara motsi ba wanda za a ce za a yaba wannan dambe tukunna. Dimalan Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Kai ya yi mangaran amma bai samu ba, kuma an biyo shi da martani mai kwari. An biyo shi da martani mai kwari, wannan mangare dai bai same shi ba. An yi muguwar haɗuwa dai a wannan dambe. Dimalan Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan jihar Kano. Mai maganin olsa garanti, muna da maganin olsa a gidan damben daidai. Muna da maganin olsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Amina Ghana, ƙofar gidan dambe. Sannan muna da maganin olsa a nan jihar Kano, Sabon Gari, gidan dambe wurin Dimalan Abasu ko kuma Siba. To sannan ga sanan dai kuna kallo dai, kuma duk inda kuke za mu iya kai muku wannan dambe a maganin olsa a wannan gari. Ga sanan dai kuna kallo, ga fadan bana ana ta pinches ana bugawa. Za a sha ruwa a dawo. To ga dabban nan da yan ƙara dawowa tsakanin ɗan daban autan ɗan manza da shi da shagon bare-bare. Turmi na biyu an yi muguwar haɗuwa fa a wannan dambe. Ya ko nemi da kafa da hannu ya sumar da shi, ya yi mai mangare shi ma. Amma ba wannan dambe tana neman ta bada mamaki. Yana neman ya buge, ga nan ba. Wannan dambe tana neman ta bada mamaki. To a dai ci gaba. Sannan kuna kallo wannan dambe daga nan jihar Kano, Dimalan Abbas TV. Ga damban nan kuna kallo, tana neman ta bada mamaki fiye da yadda kowa ke tunani. Ga sanan ya nunkuro ya kai bai kai ba. Eh, ga sanan yana bugawa.
Ga su nan da ƙafarsa, hannu da ƙafa yake bugawa.
Life, Arrows take audience. So just he no need do too much. Arrow that place they just
Ya kai masa duka mai mugun zafi, shi ma ya rama, ya rama, hannu da ƙafa. Hannu da ƙafa, yana fa neman ya ci babban nama. Ya samu ya buge sa, wato fa kare ya kan ragon layya. Wannan dambe ta ba da mamaki, dan daban Autan Dan Bunza ya riga ya dafa ƙasa. Ga wannan dambe ga ta nan. To ga damben Gurma da Ɗan Ƙasa nan da shi da Gurma da Ɗan Ƙasa, an kawo masa wani bako daga ɓangaren Jamus. An kawo masa bako, Shagon Ramadan ne aka kawo masa. To bare dai mu gani wannan bako mai tafiya ne ko kuwa mai tsayuwa ne, mai zama ne ko mai bacci ne wannan bako. Ga sai na dai Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano, mai maganin ulcer garanti. Ga nan mu nan muna da shi a Sokoto gidan dambe wajen Hajiya Amina Ghana. Muna da shi a daidai wajen Nasir Mai Shayi gidan dambe. Muna da shi a Katsina wajen Alhaji Umar. Ga sanar dai ba ana fafata Gurma da Ɗan Ƙasa. Wajen Umar a Dutsen ma muna da maganin ulcer garanti, idan ka je za ka samu. Kuma muna da maganin ulcer a nan Libya, Libi. To har yanzu dai ba a buga ba. Wannan bako da aka kawo shi bai ce komai ba, ɗan ƙasa kuma bai ce komai ba har yanzu. Wato wannan da mai bako ya yi farmaki mai ƙarfi fa. Gurma da Ɗan Ƙasa, Ɗan Ƙasa, Ɗan Ƙasa fa ya karɓa. Ɗan Ƙasa ya ji hannun wannan bako fa. Wato fa an yi wata haɗuwa ta ban mamaki. Su ma damban kuɗi ne, yana cikin damban kuɗi, yana cikin damban kuɗi. Wato wannan bako mai zafi ne da alama. Wannan bako mai ƙarfi ne da alamun dai ɗan ƙasa yau an kawo masa game da gabansa, domin irin dambansu ɗaya. Irin dambansu ɗaya, kowa sai ya dafa, amma bakon yana da zafi ba. Bakon yana da zafi, miro ya yi miro.
And they know themselves though.
Wato wannan fadan ba sai an tashi, saboda yara ne matasa ƙananu masu zafi. Gurma da Ɗan Ƙasa, Shagon Ramadan, Shagon Ramadan, Garba Ramadan ya fa masa haƙarƙarin nan fa. Wato duk wanda ya ma haƙarƙarin nan yana zuwa injury, amma dai wannan da alamun ya jure. Gurma da Ɗan Ƙasa fa, an ce ina sai an sha ruwa an dawo wannan dambe sannan za a dawo. Wato ga damben na an ƙara dawowa turmi na biyu fa. Wannan turmi dai ta ƙare dai, kowa ya ji kowa jiki ya kai jiki, ya gashi na an fafata wannan dambe. To yanzu dai bara mu ga me zai faru tsakanin Gurma da Ɗan Ƙasa da Shagon Ramadan Bako. To bara mu gani dai, gashi nan dai musamman aka ɗauko hayan wannan bako domin Gurma da Ɗan Ƙasa shine mai baƙin wando, sannan kuma shagon Gurma a Shagon Ramadan shine mai jeans kalan wando. Gashi nan dai kuna kallo ana fafatawa. Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Wato Gurma da Ɗan Ƙasa fa ya samu canjin dambe a dan bayan da yake yi, ya samu canji daban domin ya kasa gane meye kalan wannan ɗan damben, domin wannan dambe wato rataye ma da yake yi fa ya yi ta, ya yi ta, ya ƙara yin ta, amma ina kasanan dai.
Wato Gurma ɗan ƙasa yau ya tsaye da ƙafa, tsalle-tsallen ma da yake ya daina, amma kuma dai ina dan ban taki. Yaron fa da alamun bako ya fara gajiya, inda Gurma ɗan ƙasa zai yi a'a ban da ture, in ji alƙalin wasa. Ba ni na faɗa ba, aka ce ban da ture. Ya gaji fa, da alamun ya ƙone fa, ya fa ƙone fa. Gurma da ɗan ƙasa fa ya ƙone yaron nan. Wato Gurma ɗan ƙasa, ɗan ƙasa ya yi tangaɗi. A ci gaba, in ji alƙalin wasa, ya ce wannan dambe ga ta nan. Alƙalin wasa ya sa ƙafa shi ma, wallahi shi ma ya koyi dambe da ƙafa. Alƙalin wasa ya ce a ƙara, a ci gaba, ba jira. Wato damben jami'a kenan. Wato wannan yaro fa ɗan ƙasa fa, Gurma da ɗan ƙasa, hannu da ƙafa, so yake sai ya sauke bako ko bako ya sauke shi. Wato damben yaran nan fa, damben yaran nan fa. Wato Gurma da ɗan ƙasa, Gurma da ɗan ƙasa ya tura yaro har waje. Koma, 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 inda alƙalin wasa. Ina wato Gurma da ɗan ƙasa fa ya yi ƙoƙari. Ga su Alasan nan, su Junior Ramadan, duk suna ba shagon Ramadan shawara akan yadda zai yi da shi. Ɗan Liti yana kyautar kuɗi ga ɗan Gurma ɗan ƙasa. Wato an dawo wannan dambe turmi na uku, wahalallen dambe kenan. Wato damben jami'a fa daban ne, domin damben jami'a idan har baka dage ba ko baka jure ba, ba za ka iya damben jihar Kano ba. Wannan dambe ga su an ƙara dawowa turmi na uku kenan tsakanin shagon Ramadan da shi da Gurma da ɗan ƙasa, shagon jirgi kenan. Wato wannan dambe ba dambe ne mai mugun kyau. Wato ga damben nan ne fa. Gurma da ɗan ƙasa, shagon Ramadan yana tsikara ya koma da gudu. Ga sanan dai damben da har yanzu ana yin ta, ta kusa kai minti 9, amma dai ina. Wato har yanzu ga shi nan ba ya sa yaron a loko ba, amma ina ga dabban nan dai har yanzu ana bama yaron da alamun ya yi mangare, shi ma ya yi mangare, amma ina, ya riƙe masa hannu. Ya kai shi ɓangaren Gurmaɗa. Ɗan ƙasa, faɗi ga wuta ba za ka iya ba. Wato yaron fa ya fara gudu fa, ya fara gudu fa.
Wahalar ba ɗaya ba jami'a. Jami'a gidan bankashi, wato Gurmaɗa da Jamus. A ci gaba da wannan dambe, in ji alƙalin wasa yana tsaye. Wato wannan dambe so ake har sai an faɗi, amma faɗuwan taƙi zuwa. Wato wannan dambe ga yaron can ya duka ƙasa. To ga damben Shagon Sama'ila da shi da Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan shi ne kaftin wanda ya ɗaura yalan abu a hannunsa. Ya ɗaura kaftin, ga sanan dai kana kallo. Shagon Sama'ila kuma ya yi fai damba da a yi kullum, kuma ya yi damba da Junior Ramadan, ya yi damba da manya-manyan 'yan dambe da ke ɓangaren Jamus, amma dai ga Bahagon Ramadan nan ƙaramin ya yi arta fari ya tsallaka inda ya kai farmaki ya yi dukan banza bai samu komai ba. To ga damban nan dai taku na farko, turmi na farko ya samu, ya fa kai farmaki mai mugun kyau kuma ya samu afta fari. Ya ce bugai mu. Ga kaftin ɗin na ya aje ta, ya ce duk wanda ya buge ya ɗaura. Idan ka buge ka ɗaura wannan kaftin ɗin, abin da ciyaman ya ce kenan, ba za ka ɗaura kaftin ba sai ka ci wannan wasa sannan za ka ɗaura kaftin. Ta ga kare ga kura fa, wato Bahagon Ramadan fa da alamu yaro mai zafi ya ɗauki tirenin wajen mai gidansa. Shagon Sama'ila da shi da Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan wato dambe duka uku huɗu biyar a jere. Wato fa wannan damben fa tana neman ta bada mamaki. Bahagon Ramadan shine mai farin wando, Shagon Biyun Sama'ila shine da bakin wando daga ɓangaren kudu. Wato damba da ture, alƙalin wasa ya ce babu, a daina ture, a zauna a yi dambe normal. Ya ruga da gudu, yana ƙoƙarin ruga da gudu fa, wato yana dukan banza, shi ma ya koro sa. Wato fa yaron can ya ba manya wahala, amma yaro yana ba su wahala shi ma. Da alamun dai wannan dambe za a sha ruwa a dawo, ji alƙalin wasa. To ga damban na an ƙara dawowa turmi na biyu fa tsakanin dai Bahagon Ramadan da shi da Shagon Biyun Sama'ila, shago kuma ce Shagon Sama'ila. Ga su nan ya yi afta fari, ya yi dukan banza ɗaya, ya samu ɗaya mai kyau. Ga su nan dai. Wato wannan dambe dai yanzu ta riga ta yi nauyi.
Ga nan dai ana neman a yi ɓanna wannan dambe. Wato yaro fa ƙarfi ya kawo akan wannan dambe. Kana goge-goge sai an goge ka. Yana neman bai dafa ba tukunna, yana nema tukunna. Har yanzu dai bai kai ga ƙasa ba, har yanzu bai kai ga ƙasa ba. Yana turawa, banda ture. Alƙalin wasa ya ce banda ture. Wato Bahagon Ramadan fa ya ɗauki makamai yaƙi, ya riga ya ɗau duka, zai faɗi, bai faɗi ba. Wato wannan damba fa ina, wato har yanzu dai amarya ba ta je gidan mijinta ba. Har yanzu amarya ba a kai ta gidan mijinta ba. Ga nan dai ana fama da wannan dambe. Wato su ma wayannan yara damban su yayi mugun kyau. Alƙalin wasa dai har yanzu dai yana tsakiya yana kallo, ya mai pinches mai mugun kyau. Za a sha ruwa a dawo, turmi na biyu ya ƙare. To ga damban na ƙara dawowa turmi na uku dai a cikin wannan dambe, ana ta fafatawa har yanzu. Ga damban nan tana ta tafiya dai tsakanin Shagon Sama'ila da shi da Bahagon Ramadan Garba. To ga damban nan dai ana ta ci gaba da shi wannan dambe, di Malam Abbas mai maganin olsa daga nan jihar Kano. Ga mai buƙata muna da shi, ga namban wayan mu nan ka kira. Wato wannan dambe an riga an ƙone fa yanda ya kamata, an ƙone, an ƙone iya ƙonewa. Amma dai ina damben jami'a sai an cika mintunan nan. Ya naushe shi, ya mai sami abin da yake buƙata, amma naushin babu kwari. An ce turi ne.
Na zo muku da shahararren maganin ulcer. Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka ga.
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
godiya nake.
Yanzu ulcer lahiya lau.
Yawwa. Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ni mala.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaban
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin mashegi.
Masheki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Amma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wani fi ma da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi.